بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya kaddara saduwanmu a irin wannan lokaci a cikin masallacin nan mai tarin alkhairi da albarka, masallacin nan na Zaid bin Thabit, a tare da ɗaukar nauyin wani bawan Allah Alhaji Ibrahim a ci da Allah saka masa da alkhairi, Allah saka masa da alkhairi. Ba domin komai ba, don mu ci gaba da karatun nan na tafsirin Alkur'ani mai girma. Dace da yau muna da kwana 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda yake shi yayi daidai da 29 ga watan nan na uku, 2023. Allah ya taimake mu. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratun Nisa. Tafaddal.
نعم، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mana akwai tambaya da aka gabatar jiya cewa mutum ne ya auri mace, bayan wata 4 sai ta haihu. To yau menene matsayin wannan auren? Akwai auren ko akwai abin da shari'a ta hukunta ga hakan? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To sake tambayan sosai. Na'am.
Na'am, mutum ne ya auri mace, bayan wata 4 sai ta haihu. To wannan auren akwai shi ko mai shari'a ta daraja ga irin wannan matsala?
To alhamdulillah, a idan mutum ya aure sai zama cewa mace ta haihu a lokacin da ba a tunanin ainihin haihuwa, kenan lokacin da ba a haihuwa ga irin wannan waɗannan watannin, kaga ya tabbata ba ainihin cikinsa ba ne. Tunda ya tabbata ba cikinsa ba ne, wannan ainihin auren nan ɓatacce ne, wannan auren lalataccen aure ne, lalataccen aure ne wannan auren. To sai dai malumman Hanafiya da mafi yawan ainihin Shafi'iyya su sun tafi kan cewa da shi wannan mijin nan wanda ke mijin da ya tabbata cewa shi ya yi wannan cikin, kuma ya tabbatar da cewa cikin nasa ne, to wannan lokacin su suna ganin kaman ainihin to babu laifi ga wannan. Kenan manufa kenan wannan auren nan, kenan wannan ɗan nan ɗan nasa ne, kuma za a dangana wannan ɗan gare shi, za a dangana wannan ɗan gare shi. To amma to a musu hukunci ko ba musu za musu hukunci ba, tun da yanzu sun tabbatar da su suka yi wannan? To za a musu hukunci. Wani hukunci za a musu? Za a musu hukunci na bulala za a musu, domin sun yi wannan abin lokacin ba su da aure, balle a ce jifa za a musu, balle a ce jifa za a musu. Za musu bulala 100 100, a riskar da yaron Gare su, gare shi, shi mijin babu laifi ga wannan. Kaga abin da ainihin Maliki, abin da ya sun shi Hanafiya da mafi yawan ainihin Shafi'iya suka tafi, amma sauran su ba su yarda da wannan ba. To ala ayi hal, wannan auren dai ɓataccen aure ne. Allah sa mu dace. Domin amma inda ya kai kamar wata 6, inda ya kai wata 6, sai mu ce to wannan ainihin cikin nawa ne ne? Sai mu ce nashi ne. Me yasa? Don ana haihuwa wata 6. Bayan malumman fikihu sun fidda, sun rage wasu kwanaki ma daga wata 6, suka ce ana iya haihuwa haka ne. Wasu kwanaki kaɗan, kamar kwana 5 ko wani wannan. Suka ce menene dalilin haka da yake suka ce ana haihuwa wata 6? Don Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce can cikin Qur'ani, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. A ce ɗaukan cikin yaro har a je a haife shi, a shayar da shi nono wata 30 ne. Haka Ubangiji ya ce, ɗaukan ciki har a haife shi, a shayar da shi, a yaye shi wata 30 ne. Haka ne ko? To akwai wata aya kuma can inda ya ce wa fisaluhu fi amain, wa fisaluhu fi amain, kenan shayar da yaro ɗai shekara 2 ne. To can an ce ɗaukan cikinsa da haihuwa da shayar da shi wata 30. Yanzu an ce shayarwa kawai ga wanda ke so ya cika ainihin shayarwa, to ainihin shekara 2. To idan muka fidda shekara 2, wata nawa ke ciki? Eh? 24. Idan muka fidda shekara 2 ga wanda ke da wata 24 a ƙarƙashin wata 30, shi sauran wata nawa?
6.
Ke sauran wata 6. Shi yasa suka ce ana haihuwa wata 6. Allah sa mu dace, Allah tabbatar mana da alkhairi. Na'am, shi ke ci gaba. Na'am, cewa
Za a bi ta ayan, za a bi ta wannan ayan.
To ba misala, eh. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kashe shi. Wanne ke kara na wannan kashe.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Kawai Malam, fidda wannan yawwa.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين.
A baku.
يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم.
To, Allahumma yassir wala tu'assir. To nan dama mun karanta can sama inda muka tsaya shine in kanat wahidatan falaha nisfu wala abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus, ko mun karanta wannan mimma tarak in kana lahu walad. Yace fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Amma idan ya zamo cewa bai da ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyan ɗa, a to wannan lokaci uwa za a ba ta sulusinta wanda yake shi ne ainihin rabonta ba ga asali, wanda shi ne rabonta ga asali. To sa'an nan sulufin nan hanya biyu kawai ke samun sulufi ga magada, shi ne uwa in ba ainihin ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyan ɗa, jika kenan ko jikanya da ɗa namiji, ba sunan. Sannan kuma ba kuma babu ‘yan uwa guda biyu, ‘yan uwa biyun nan maza ne ko mata, li'abbai ne ko li'ummai ko shaƙiƙai, idan babu wa'annan to a wannan lokaci kenan ainihin uwa za ta samu daman ɗaukan sulusi 1/3. 1/3 nan hanya biyu ke samu, hanya biyu ke samun 1/3. Hanya na ɗaya shine uwa, kamar yadda muka ce, in babu waɗanda za su tsare ta gabanin ainihin samun sulufin nan su kai ta sudusi 1/6, to asalin abin da za a bata 1/3. Sai suwa kuma? Sai ‘yan uwa li'ummai in sun kai biyu zuwa sama ko dubu suke, in dai kawai su da mamacin nan duhun ciki kawai suka haɗa, ba su haɗa uba ba, to wannan su ma 1/3 ake ba su. Sai dai in ɗaya ne mace ta ko namiji, to lokacin sai a bashi 1/6. Amma in sun kai biyu zuwa sama da ummai, to abin da za a ba su shine ainihin 1/3. Yanda lamarin yake kenan. To ya ce fa in kana lahu ikhwatun fali ummi sudus. Amma in ya zamo cewa a suna da ‘yan uwa kamar yadda muka yi magana a kai nai, to uwa za a bata sudusi, za a bata 1/6 in akwai me, in akwai ‘yan uwa, in akwai ‘yan uwa za a bata ainihin sudusi, kamar da ke kamar riga mun magana na waɗanda ke ciratar da ita daga ainihin wannan rabon nata na sulusi su kai ta sudusi. Na'am.
Nan daidai wurin ya tsaya
Ya ce to wannan min ba da wasiyyati yusi biha aw dayn. Ya ce amma wannan abin zai kasance bayan wasiya wani mai shi yayi ko kuma bashi. Kamar yadda na ce muku gwargwado malumma sun rinjayar da ba da bashi akan wasiya, sai an ba da bashi tukuna wasiya. Bayan haka wasiya kuma kai wace sulusi, sai dai wasu kamar Abdullahi dan Abbas ya ce wasiya kai wuce ainihin wasiya rubu'i, rubu'i ya kai shi rubu'i, daga rubu'i zuwa ainihin kasa.
Amma kai ya wuce ainihin 1/4, kaga abin da ya ce. Amma su jamhurin malama sun ce ainihin kai ya wuce ainihin 1/3. To sai ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ya ce ko mun karance su?
Na'am.
Ta shine ok, mun karance nan ko?
Na'am.
Ta.
Aya ta biyu.
Aya ta biyu, ok, to na gane. Wala kuma nisfu ma taraka. A'a, ai baya baya kenan muka koma su. To da
Min ba'di wasiyyati.
Shi ne da wala hunna rubu kenan za mu tashi in ma taraktum. To ya ce to wala hunna rubu mimma taraktum. Za mu fara dai falakum rubu mimma tarakna. Ko ainihin maza kuna da ainihin rubu'i daga abinda matanku suka bari. Idan matanka ta rasu ta bar dukiya, abinda za a baka, za a baka rubu'i 1/3, 1/4 za a baka. A wani lokaci da sharaɗin ɗan matan nan na da ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyan ɗa, ko da ɗan zina ne, kamar na ce zai ciratar da kai daga nisifi rabi zuwa ga ya kai ka rubu'i. To sai ce in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum. To kai ku idan ya zamo cewa ko mun tuwa kun ba da wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wasiya wanda matan za su yi, ko kuma ainihin dayn, ko kuma bashi wanda ake bin su, sai an fidda bashi, a fidda wasiya, sa'annan ku gadi ainihin abin da za ku gada na ainihin wannan rubu'in nan a cikin wannan dukiyar nasu, su matan ɗin suna da ainihin fara wanda yake waris. Shi ya ce to wala wannan rubu mimma taraktum, amma su matan kuma suna da 1/4, shine rubu'i kenan, daga abinda ku maza ku kuka bari. Mijinta in ya rasu ya bar dukiya, to matarsa ya me za a bata? Za a bata 1/4 a matakin farko. In su biyu ne 1/4 za a ba su, in su uku ne 1/4, in su huɗu ne 1/4. Amma bai ka ce in su biyar ne. Amma wani lokaci in lam yakun lakum walad, amma ku da za su gadan in ba ku da ainihin ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyan ɗa, in babu, kenan babu ainihin ɗa ko ɗiya ga wanda ya rasu, bai da jika na ɗansa namiji, bai da jikanya na ɗansa namiji, to wannan lokacin shi ne zai mai zai ainihin shi zai sa matan su gadi rubu'i, su gadi rubu'i. To saboda shi yanzu kamar misali mutum ya rasu ya bar ɗa ya bar mata, ya za mu yi yanzu? Sai mu ce to a ɗan ga yanzu ya ciratar da matan ga daga ainihin abin da da za ta iya samu na rubu'i, zai kai ta thumuni. Amma in ba ɗa ya bari ba, ya bar matansa, sai ya bar ɗan uwansa shaqiqi ko ɗan uwansa li abbi ko ammi shaqiqi ko ammi li abbi ko ɗan ammi shaqiqi ko ɗan ammi li abbi, wanda duka asibai ne. Lokacin sai mu ba mata, sai mu ba ta rubu'i 1/4. Abinda ya saura shi wannan shi zai ɗauki abin da ya saura akan asibiti, abin da ya saura shi zai ɗauki akan asibiti, yanda yake kenan. To in matan ma sun kai huɗu, babu ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyan ɗa, sai mu ce to shi kenan, sai mu ce to har yanzu rubu'in nan za a ba su. Shi ɗan uwa Wataƙila da take can gefe take mai suke mai gwalo da wasu abubuwa, wani lokaci shi zai zama mai kuɗi wataƙila. Sai a raba abin kashi huɗu, su waɗanda matansa guda huɗu sai a ba su, a ce ku je, su za su je su raba, za su raba. Sai ya zama cewa ɗan uwan nan sai ya ɗauki saura. Nawa zai ɗauki kenan? Eh, uku. Sai mu ce to yanzu asalin matsala daga nawa kenan? Daga huɗu. Sai mu ce to ai kai ko ba a rabon gatari da gado, ka ce su je su raba, a'a, ka raba musu. Sai ka ce to babu damuwa, su matan da dama nawa aka ce za su samu? Ɗaya cikin huɗu ko? Ɗayan da bai rabuwa gare su, su huɗu. Sai mu buga adadin kawunan su, su huɗu, mu buga cikin asalin matsala huɗu. Asalin matsala ba huɗu ba ne? Sai mu ce huɗu so huɗu nawa? Sai ce nawa? Huɗu so huɗu nawa? 16. To sai mu dawo, sai mu ce to ɗan uwa shi nawa muka ba cikin gado? Uku. Sai mu buga uku so huɗu nawa? 12. Sai waɗanda hudun nasu sai mu ce huɗu so huɗu. A nasu nawa suka samu? Ɗaya. Sai mu ce ɗaya so huɗu, huɗu. Ba gane ba? Kun fahimci? Dama shi ɗan uwa shi asibi ne, huɗu ya samu. Su kuma mata su huɗu, ɗaya suka samu, ɗayan bai rabuwa gare su. Sai mu ce to tun da bai rabuwa gare su, yanzu ya za a yi? Tsakanin abin da suka samu huɗu da ɗayansu an samu abin da ake ce mata tabayuni. Tun da tabayuni ne, za mu yi amfani da ru'usun su, kawunan su kuma su huɗu ne, kawuna huɗu ne. Wannan hudun za mu buga cikin asalin matsala huɗu. Ina ji mun gane ko? Sai mu ce huɗu so huɗu nawa? 16. Haka ne ko? To sai mu ce ɗan uwan nan nawa muka ba shi da? Uku. Uku. Sai mu buga ukun shi so hudun da muka yi a cikin asalin matsala. Sai mu ce uku so huɗu nawa? 12. Su nasu nawa ne dama muka ba su? Ba ɗaya ba? Sai mu ce ɗaya so hudun da aka buga cikin asalin matsala sai zama nawa? Ɗaya so huɗu nawa? Huɗu. Lokacin sai su hudun mu ba su guda guda. Ba gane karatun gaba dai. Sai mu ba su guda guda. Kun gane maganan ga? In muka zo sai mu ce to in haka ne, to waɗanda uku nasu ya kai 12, sai mu ce kowane guda cikin uku ya samu ƙarin nawa?
Biyu.
Eh, uku ya kai 12, kowane guda ya samu ƙarin nawa kenan? Ƙarin uku. Kowane guda ya samu ƙarin uku. Su ma nasu guda ne da shi ma ya samu ƙarin nawa? Ya samu ƙarin uku. Ko ba haka ba ne? Tun da ya kai huɗu. Allah sa mu dace, Allah sa mu zama malama. Sai ya ce fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum ko? Ya ce to amma in kana lakum walad, in ya zamo cewa kuna da ɗa kenan, walad zai ɗauki ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyan ɗa. To lokacin falahunna thumun mimma taraktum, to matan da kuka bari fa suna da 1/8 na abin da kuka bari, 1/8 na abin da kuka bari, na abin da kuka bari ya ba 1/8. To saboda shi kaga abin da sauƙi in akwai ɗa, haka ne ko? Sai aka mutum ya mutu, mutum ya mutu ya bar ɗa, ya bar mata. Na'am, mutum ya mutu ya bar ɗa, ya bar mata, sai zama cewa in mata ɗaya ce, to sai mu ce to babu komi, tana da 1/8, haka ne ko? Sai mu ce shi kuwa ɗan ya zama asibi, tunda asibi ne sai mu ce asalin mas'ala nawa? Sai mu ce daga takwas, kamar yadda muka ce jiya, kasa ba mu da ba kowa sai mai takwas. To saboda shi za mu buga asalin matsala daga nawa? Daga takwas. Asalin matsala da takwas, daga takwas ga sai mu zo mu ce to ina kike ke matan mamaci? Ga tana. Sai mu ce ɗaya kike da shi cikin takwas, sai saura nawa? Bakwai. Sai wannan ainihin ɗan mamaci sai ya ɗauki wannan bakwan nashi kenan, Allah sa mu dace. Na'am. Sai ce kai ce mai Min ba'd wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasiyan da za ku yi ko bashi da ake bi.
من بعد وصية.
Kaga ainihin akwai muhimmanci kwaran gaske ga lamarin ne, ga lamarin bashi. Ko ina sai an yi batun bashi, ko ina sai an yi batun bashi, ko ina sai an yi batun bashi. To ashe bai kamata mutum ya yi wasa da lamarin mai ba, lamarin bashi ba. Allah sa mu dace. Na'am. Sai ce in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Yace to na wa in kana rajulun yurathu kalala, ya ce in namiji ne wanda za ya mutum ya rasu, za a gaje shi a gadon nan na kalala, babu ainihin al'usul, babu alfuru', babu al'usul, babu alfuru', iya babu su, sannan tussa babu su, iyaye babu su, iya babu. Aw imra'atun, ko kuma mace ta, ita ma haka za a gaje ta, babu iya, babu iya, babu iyaye. Walahu akhun, sai zamo cewa bai shi amma yana da ɗan uwa, aw ukhtun, ko ƴar uwa, falikulli wahidin minhum as-sudus. To wani ƴan uwa kenan ake magana a kai nan? Kenan li ummai, waɗanda suka hada duhun ciki kawai da wanda ya rasu ko wadda ta rasu, uwarsu ce guda kawai. Idan uwa guda ce kawai, uwa guda suka hada, inda sun hada uwa da uba, matsala na da sauƙi. In namiji ne asibi ne, abin da zai saura zai kwashe. In mace ta za ta ɗauki nisfi, in sun kai biyu zuwa sama su ɗauki sulusi biyu. Amma shi zamo cewa wannan a'a, ba uwa ɗaya uba ɗaya ba ne, ko kuma ba uba ɗaya kawai ba ne. Uba ɗaya kawai yana ɗaukan hukuncin uwa ɗaya uba ɗaya, amma uwa ɗaya kawai to wannan shi ke baya akan wa'anda. To ya bar uwarsa ko ɗan uwansa suka wa'anda suka haɗa duhun ciki kawai, me zai faru? Abinda zai faru, za a ba ainihin wannan ɗan uwan nan 1/6 in shi ɗaya ne, ko ƴar uwan nan 1/6 in ita ɗaya ce, za a ba ta 1/6. Sa'an nan gado ya je ga wanda za su ainihin gaji akan me, akan asirci. To sai ce to ya kenan? Falikulli wahidin minhum as-sudus, kowanne na da sudusi. Abinda ake nufi, in namiji ne sudusi, in mace ta sudusi, ba in suka haɗu ba. In suka haɗu ba batun sulusi ba ne zai kai, ba batun sudusi ba ne, ba batun one six ba ne. In dai suna da sun kai biyu, namiji da mace ta, ko namiji ne to ko maza zalla ne, to wannan ba sudusi ba ne, sulusi ne, one third za a ba su lokacin. Su kuma aka ba su su daidai wa daida za su raba, babu lizzakar mithlu hazzal unthayayn gare su su. Fa in kanu akthar min dhalik, ga shi an kawo fahum shuraka fi thuluth. Amma in sun fi ɗaya, kamar sun kai biyu ko uku ko fiye da haka, to za su yi tarayya a cikin 1/3, thuluthi kenan. Za su yi tarayya a cikin 1/3, thuluthi kenan. Ina jin mun gane ko? To bari mu ba da aiki da mu gani. To yanzu dai mutum sai zamo cewa gashi ya rasu, sai ya bar li'ummi da uwa. Mun gane ko? Ya bar uwa ko uba. Bayan ya bar uwa ko uba, sai ya bar ɗan uwa ‘Yan uwa li'ummai guda biyu, ‘yan uwa li'ummai guda biyu a taƙaice zan ce, ya bar uwa ko kaka zan ce, uwa mace ko kaka mace, haka ne ko? Uwa mace nawa take samu? Eh? Na?
Sulusi.
Sulusi. To jazakumullahu khair. Amma na ce ya bar ‘yan uwa li'ummai sun kai biyu zuwa sama.
Sudusi.
Eh?
Aka koma sudusi.
Sai aka koma sudusi saboda ne?
Saboda ‘yan uwa ne.
Saboda ‘yan uwa. Amma yanzu inda waɗannan ‘yan uwan guda ce ko guda ne, da nawa za a bayar? Da sudusi za a yi ne, za a ba ɗan uwan ga ko ‘yar uwan ga, haka ne ko? Uwa kuma za ta ɗauki sulusi, ba a cirantar da ita daga sudusi, za ta ɗauki sulusi don ‘yan uwa ba su kai biyu ba, sannan kuma ba ɗiya. Ba gane karatun gaba Babu ɗiya.
Mun fahimta.
To akwai wata mas'ala wanda ɗan uwa li abbi, ɗan uwa shakiki zai zo ya haɗu da li'ummai, shi ko gado ya ƙare bai samu kwata-kwata, amma zai zo ya yi gado. Saboda me? Saboda ya ce ma a haka ya taɓa faruwa ga lokacin Sayyidina Umar, wanda Allah ya tabbata gare shi, da aka zo aka raba gado, shi nashi ya ƙare, zan gani wa zai fidda wannan matsala, shi nashi ya ƙare bai da komai. Li'ummai sun samu, shi ko da shakiki shi bai samu ba, ko kuma shakikai su ba su samu ba. Ko da sai amiral mu'minin ya ce ya ƙare, me yasa? Don su suna da percentage, shi kuma bai da me? Shi bai da percentage, shi asibi ne, in ya samu rabo ya ɗauki, in ya ƙare ya haƙuri. To an raba gado ya ƙare, shi kuma gashi yana ganin ya fi su ƙarfi ko? To amma ya ƙare. Shi ya ce ya amiral mu'minin, kaddara da ainihin ubanmu ya zama ainihin wani dutse ne aka jefa shi cikin gulbi. To ba uwa ganin ita za ta tattara mu baki ɗaya ba? Eh, ko haka ba? Ya ce to shi ce to shikenan ku je ku raba nasu sulufin nan, ku je ku raba. Wa zai fi da wannan matsala? Ko ƙoƙari. Babu. To sai mu ce zauj, mutum ya mutu ya bar miji, ya bar uwa ko kaka, amma mu aje uwa dai tukuna, mu ce ya mutu ya bar mace, ta mutu ta bar miji, ta bar uwa, ta bar ummai guda biyu ko sama, sai ta bar shaƙiƙi guda ko shakikai. Yanzu ya za mu yi? Kuna fahimta na? Shaƙiƙi guda, miji yana da nawa? Yana da rabi cikin gado, haka ne ko? Uwa tana da nawa? Tana nawa? Tana sudusi saboda ta'addud al-ikhwa, haka ne ko? Tana da sudusi, haka ne ko? Sa'an nan li'umman ga suna da nawa? Suna da sulusi. To za mu zo mu gani a ƙarƙashin matsala, mun samu mai nisfi, mun samu mai sudusi, haka ne ko? An samu mai sulusi. To za mu ce ainihin nisfin ga yana shiga cikin wannan shida ko bai shiga cikin shida? To mun aje shi gefe. Sulufin ga yana shiga cikin shida ko bai shiga cikin shida? To za mu amfani da shidan kawai, haka ne ko? Sai mu ce asalin matsala daga nawa? Daga shida. Mun ce ɗan uwa cikin shida nawa za mu bashi? Rabi. Rabin shida ɗai ɗabin da miji zan ce, afwan, miji an ce rubu'i zai samu, eh, nisfi zai samu, ko haƙuri, nisfin shida nawa? Nisfin shida nawa? Nisfin shida nawa? Uku. An ba shi uku cikin shida. Sai mu ce uwa sudusi za ta samu. Sudusin shida nawa? Ɗaya. Li'ummai za a ba su sulusi, one third na shida. One third na shida nawa? Biyu. To sai mu ce ga miji ya ɗauki uku, uwa ta ɗauki ɗaya cikin Shida ya zama huɗu ko? Ga su kuma waɗanda li'ummai sun ɗauki biyu. Ya ƙare ko ya ƙare ba? To shakiki ina ke ba aunu kuma tare da shi tun da shi asibi ne. Ya za mu yi? To nan shi aka ce to wasu malumma su sun tafi cewa a'a, kawai ai ne ya haƙuri shakiki, amma abin da aka fi rinjayarwa ga jamhur shine shakikin zai karu da su, su da umman nan tunda uwa ta haɗa su. Sai mu ce su haɗu su je su raba nawa? Biyu ko? To biyu kuma zai rabuwa gare su, za ka musu rabon gatari ne? Ba za ka musu rabon gatari ba. Sai ka ce to su uku za su raba biyu. An samu tabayuni har yanzu, ana samun tabayuni, ana samun tawafuki, ana samun tamafuli, ana samun tadakuli. Sai mu ce to ba damuwa, su uku kawunan su uku ga domin duk daidai wa daida za su raba, babu da zaka misu hazin unsayi. Sai mu ce uku na za a buga cikin asalin mas'ala. Asalin mas'ala nawa ne? Uku so shida sha nawa? 18. Uku so shida 18. Muka so shi mu raba musu, ko muka so kuma shi mu bi hanya mai sauƙi, sai mu ce to 18 yanzu matsala da tana shida, yanzu ka kawo ta ta zama 18. Sai mu ce to nawa muka buga cikin, nawa muka buga muka samu 18? Ba uku ba, uku muka buga muka samu 18. Sai mu ce to za mu dawo nan, sai mu ce na miji nawa yake da shi da? Nawa aka ba shi? Ba uku ba? Sai mu ce uku so ukun da aka buga cikin asalin matsala nawa? Tara. Uwa sai mu ce uku so ukun da aka buga cikin matsala nawa? Uku. Ɗaya ɗaya take da shi ai, afwan, uwa na da ɗaya cikin shida ko? Uwa ɗayanta da ɗayan nata aka buga cikin uku nawa za a samu? Uku. One three three ko? Three one three, haka ne ko? Sai mu ce uku. To wanda a miji an buga nashi uku cikin uku an samu tara, sa'an nan kuma uwa an buga nata ɗaya cikin uku an samu uku. Haka ne ko? To za mu zo wurin lu'ummun ga waɗanda suka haɗu da wannan shakiki, nasu biyu ne ko ba biyu ba ne? To biyun su aka buga cikin uku, sai mu ce two three, sai zama ne, sai zama shida, sai zama shida. To bari mu haɗa mu gani mun samu 18 nan. Shi miji dai mun ba shi tara ko? Taran shi ya zo ya haɗu da ukun na ainihin uwa, ya zama nawa? 12. 12n ga za a haɗa shi da shidda na wayan ummai, ya zama nawa? 18. Ya zama 18. Ya fito ko bai fito ba? Ya fito. Sa'an nan kuma sai mu dawo mu ce da a miji nashi abin da yake da shi uku ne ya kai tara, kowane guda ya samu ƙarin nawa? Ƙarin biyu. Kowane guda ya samu ƙarin biyu. Uwa nata ɗaya ne ya je uku, ya samu ƙarin nawa? Ƙarin biyu. Su kuma ainihin da ummai nasu biyu ne ya je shida, kowane guda ya samu ƙarin nawa? Ƙarin biyu. Ina da mun gane maganar ga yanda yake kenan. To lokacin dama su ummai ga shi yanzu an buga biyunsu cikin uku an samu shida ko? To su lokaci yana rabuwa gare su ko bai rabuwa? Yana rabuwa gare su. Lokacin sai a ba su biyu biyu tun da su uku ne. Haka ne ko? Daidai wa daida. Shek, muna gane maganar nan? Allah sa mu dace. To amma bayan Allah, to yau da ba ni ba shakiki ba ne, sai ya zama mace ta shakikiya, ka gane? Sai zama cewa an bar miji, an bar uwa, sai ya zama cewa ga 'yan uwa ne ummai guda biyu, sai ya zama ga shakikiya ba shakiki ba ne. Sai mu ce matsala dama daga nawa ne? Daga shidda ko? Daga shidda.
Sai mu ce miji in aka ba shi rabi cikin shida zai zama nawa? Uku kenan. Uwa aka ba ta ɗaya sudusi na shida, ba guda ba ne, in aka haɗa sai zama nawa? Sai zama sulusi cikin shida ba biyu ba ne, sai abin ya zama nawa? Sai ya zama shida. Sai ba mu cewa ya ƙare nan, sai mu yi aulu. Nan za mu yi aulu don ita wadda ‘yar uwa, tun da ba ɗan uwa ba ne, abin da ya saura, ka gane, ba kwashewa za ta yi ba. Saboda shi yanzu in baka samu ba, za a yi aulu, za a yi raising matsala. Lokacin shi mu ci abin shida ne, yanzu za a raba abin ya kai bakwai. Kun gane ko? Kenan kamar an kaji ne ya kai bakwai ko, amma hakikani an rage na kowa ne, aka rage na kowa, aka ba aka kara mata, ko ba haka ba ne ta samu. Kamar kana da ɗaya guda, kana da ɗaya guda, kana ɗaya bakwai misali, sai ka zo da abu gashi guda shida ne. Kun ban maganan ga? In kana so ya za ka yi raising abin ya koma bakwai ko bai koma bakwai? Shi ne na kowa ka yi ne ka rarrage sai ya karu, sai ya zama haka ne ko? Kamar yadda wani in ya zo irin haka in bai yi ba, ina jin kun gane, an ce wani na tare da ainihin ɗiyansa, kun gane, yana tare da ɗiyansa, amma gudan an ce kamar agola ne ko aka ce ko? To sai shi in ya zo ya raba ma ita wa'ancan ɗiyan, ɗiyan matan ne, amma wannan nashi shine nashi ƙarami ko? Nashi ne wannan ɗan ƙarami, amma sauran agola. So shi in ya zo ya raba musu abubuwan sai ce to ko ku hihinta nama ainihin ƙanin ku, sai kowa ya ɗibo ya bashi, kowa ya ɗibo ya bashi. Zai samu da yawa ko ya samu da yawa? Yanda yake. To Allah sa mu dace. Na'am, yanda yake nan. Bayan Allah, Allah ba mu ilimi, Allah sa mu zama malumma. Na'am. Ashe ce ne? Na?
من بعد وصية يوصى.
Audain ko? غير مضار. Ya ce to abin babu cutaswa. La darara wala dirar. Babu cutaswa, ba za a ƙara ma wani da abin da ba hakkinsa ba, ko a rage ma wani daga hakkinsa. Ka a haka cikin gado. Rabo ne na Ubangiji Allah madaukakin sarki, Allah ya raba. Saboda shi ne, saboda shi yanda Allah ya raba, haka za a raba. Saboda shi ba a ƙari ba a rage. Kowa za a ba shi hakkinsa yadda yake. Allah ba mu ilimi. Allah sa mu zama malama. Shi ce mai malam? Eh, mun karanta ko? Ya ce wannan wasiya ce daga Allah madaukakin sarki. Wasiya ce daga Allah madaukakin sarki. Na'am, bismillah. Ya ce wallahu alimun halim. Allah madaukakin sarki ya kai matuka ga ilimi. Allah mai yawan ilimi ne. Kuma halim mai yawan haƙuri ne Allah madaukakin sarki. Allah na haƙuri ƙwarar gaske da mu. In ba ka ba kawai da wata ran shi a kisfe mu gaba ɗaya ko? Allah wani zai wani abu ko kai ma wani lokaci sai kana ganin da ka bar da shi a duniya, in kai ma mai kai mutum, balle shi Allah da ya halicci kowa. Saboda shi Allah madaukakin sarki mai haƙuri ne. Allah muna jagora, Allah tabbatar muna da alkhairinsa. Na'am. Yau shi ne an ce can inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat ila ahliha. Allah yana horon ku da ku ba da amana zuwa ga me? Zuwa ga ainihin mabuta amana. Yau shi a ba su amana. In mutum bai ba da amana ba, ran kiyama, ran tashin kiyama, to sai ya bayani. Wanda ba kuma dukiya ba ɗiya ko, illa man ata Allah bi qalbin salim. Saboda shi Allah ba mu nasara. Shi ce mai malam, bismillah.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
Allah madaukakin sarki ce tilka hududullah, wancanenka ko kuma mu ce wa'anga farillan ga da abubuwan da aka kaddara wanda Allah madaukakin sarki ya raba, ce a ba wani kaza, a yi kaza, a yi kaza ga magada, ya ce to iyakokin Allah kenan, iyakokin Allah kenan. Saboda shi wa man yuti Allah wa rasula, to ku sani duk wanda ya bi Allah da manzonsa, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, to Allah madaukakin sarki zai shigar da shi aljannatakai waɗanda al'anhar shine ruwan koramai na gudu ƙarƙashin katangannin nan na nasu, khalidina fiha, kuma za a kaddara musu dawwama a cikin waɗannan ainihin shine aljannatakan nan da waɗannan jin daɗin da za su yi in kiyama ta kai. Kenan duk wanda bi Allah madaukakin sarki, to in kiyama ta kai to ba zai shiga cikin kunci ba cikin ikon Allah. Amma wanda ya saba ma Allah, wanda ya saba ma Allah kuma bai tuba ya mutu akan haka, tun cikin kabari zai ga me? Zai ga sakamakonsa. Kamar irin littafin nan da aka dangana zuwa ga ainihin Zabura, ko ai mun karanta shi. Kabari ya ce ana baitul aqarib, ana baitul hayya, ni ne gidan kankunamu, ni ne gidan kuma ainihin maciji, macizai kenan, hayyat. Amma me in asait, in ka saba ma Allah madaukakin sarki, in ka saba ma Allah, to kabari gidan kunamu ne, gidan macizai ne. Amma kabari ya ce ni dausayi ne daga dausayin nan na aljanna. Amma in ka bautata wa, ka bi Allah, ka kaɗaita Allah da bauta. To babban matsalar da muke samu yanzu bayan Allah shine wurin bautan Allah shine haɗa Allah da wani. Wannan mun mai da shi kamar wani abu ne da bai kai ya kawo ba. To wallahi shi ne ko ke da matsala. Don in ka mutu kana shirka, ba hanyar da zaka bi a gafarta maka, babu. Kuma shirka komai kankancinsa ne ka yi, in kana tunanin ba wani abu ne. Akwai wanda aka ce zai shiga wuta saboda ya kashe kuje, wani kuma zai shiga aljanna saboda ya kashe kuje. Wasu kuma su ce kuɗa, kuɗa da yawa kenan ko. To me yasa wai zai tafiya zai wuce ne a wani inda yake wani ba da haka, wata iyaka ya kai zai wuce, sai aka ce ba zai wuce ba sai ya gabatar da wani abu ga ainihin gunki. Ya ce to lalle bai da abin da zai gabatar ga gunki. Sai aka ce to ka gabatar ko da kuje neman kashe kuje kawai, ya so ka wuce. Ya ce a kutun da kuje ne kawai, sai kama sai kashe sai wuce. Ya ce ha. Sai guda kuma ana nan shi ma ya taho, sai aka ce gabatar. Ya ce to bai da abin da zai gabatar. Sai aka suka ce mai qaddim wala zubaba, ka gabatar ko da kuje ne. Ya ce a aka yi aka yi yakiya, sai suka kashe shi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wani ya mutu, wani za a sa shi wuta saboda me? Saboda kuje. Wani kuma zai shiga aljanna saboda me? Saboda kuje. To shi wannan abin is not easy, ba sauƙi ba ne. Ka je wurin malamin boka kana ganin wani abu ne mai sauƙi, wallahi ba sauƙi ba ne. Kana wasu dabaru da wasu su ka kawo sunan nagin aljannai kana ta, to ba komai.
Lokaci. Ka gane? Kana ta kiran sunan nake wasu aljannu, kana azkar da su, to in kiyama ta kai kai bayani, don ba ran da za a gafarta maka, ba ran da za a gafarta maka. Wani lokaci ma su irin wannan aljannun shigo shigo ba zurfi za su maka. Akwai na ɗaya, akwai wani malaminmu wanda ake ce mai Malam Ɗan Soho, ɗan Malam Audu Dan Tano, wanda Allah ji kansa, ya ce aljanni ko ya kake mu'amala da aljanni, to wata rana bai barin ka haka, sai ya barka da illa, sai ya barka da illa, ko yaya sai ya barka da illa. Kana ta'ammuli da aljanni, ko rukiya za ka yi, ka yi rukiya gwargwadon abin da ya dace ya zo ga shari'ar musulunci, kaka wuce. Aljanni ya ce ka je ka ɗauko kaza, zai ma kaza, zai taimaka ma kaza, a matsayin kai wai don kana rukuya, to ka sa hankali. Wata ran bai barin ka haka, sai ya sa ma illa, sai ya sa ma illa, sai ya bar ka karkace ko illan ta gidanka. Allah kare mu. To saboda shi wayannan matsaloli ne sosai. Sa'annan wani lokaci suna da wani abin da suke yi, in ka saba da su, shi su ce maka ba ka je ka samu ainihin wani tulu, sawon tulu, ka samu tulu, sai su ce ka samu farin kuɗi, sai ka zuba ciki, sai su gwada ma azkar da zaka ta yi duk lokacin da kake so. In ka karanta abubuwan nan, to za ka samu mai, za ka kuɗi ya zo maka, ka samu kuɗi. Ana nan ana nan, yau da gobe in saba, sai su ce to abin da suke so, ko duk lokacin da ka falka da safe ko da marance, to suna son ka yi raka'a guda biyu, ka fuskanci abin nan ka yi raka'a guda biyu. Da wasa wasa sun ne sun barka da sun raba ka da Ubangiji Allah madaukakin sarki. Shekara raka'a da guda biyu ana haka nan, to ka ga ne ka ga mushriki. Saboda shi bayan Allah mu sa hankali game da abin da ya shafi shirka. Mun shirka ba yanda za a yafe mutum akan shirka, amma abin da ba shirka ba, in mutum ya mutu akan haka, yana yi wa Allah yafe mai, ko kuma yana yi wa sanya sha ainihin wuta, daga baya a sa shi aljanna. Amma shirka babu dama, babu dama. In ka mutu akan shirka baka bari ba, amma in ka tuba shikenan, Allah na iya yafe maka. Amma in ka mutu akan haka, to babu wani dalili wanda zai sa a ce an yafe maka na ainihin shirka da za ka aikata. Allah kare mu, Allah sa mu dace. Shi ce me ana fasa ya ce wa zalika al-fawz al-azim, ko haka ne ko mun shi fasara wancan ko? Ce to ya ce tilka hududullah, wayanda abubuwan da aka ambata, farillan ga da makabirin da abubuwan da aka kaddara cewa za a ba wani kaza, a ba kaza, a ba kaza, ba kaza, ya ce iyakokin Allah madaukakin sarki kenan, iyakokin Allah kenan. Wa mai yuti Allah wa rasula, duk wanda ya bi Allah da manzonsa a cikin abin da aka ce ya aikata, ya zama cewa baka ƙari ba daga abin da Allah ya ambata, baka rage ba da abin da Allah ya ambata, ka aikata aikin ƙwarai, ka bi Allah madaukakin sarki, ba kai shirka ba, to yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi jannat, shine aljannatakai, allati tajri min tahtiha al-anhar, wanda ainihin al-anhar, ruwan koranmu suke gudu ƙarƙashin katangannin nan nasu, wanda ke ruwan koramun nan kuma wanda ba za su ji kaka ba, kana ciki kana jin kana sarauta malam, ba dama don ba mutuwa. Kuma ga hurul ain, ka gane, hurun maqsuratun fil khiyam lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Domin amma duniya ko ka amince wa matanka, yana yiwa wani aljanni na tare da ita, ya zama ya fi ka morewa. Na kun gane maganar da aljanni. Amma Wa'ancan na hurul aini babu. Amma fa matan kuma da suka yi biyayya, suka bi Allah madaukakin sarki a nan duniya, suka yi aiki na ƙwarai, suka bi mazansu, to wane hurul ain? Wane hurul ain? Yani ka gane ko? Kyansu ma ba a kwatantawa. Ko hurul ain da kansu da sun gansu wa'annan matattakin su da kansu suna ba su sha'awa. Mata kenan ta duniya. Amma sai su yi mai, sai sun bi Allah, sun kaɗaita Allah, sun yi biyayya ga mazansu, sun kuma tsayu ga mazansu kawai. Yanda yake kenan. Allah sa mu dace. Ya ce wa zalika al-fawz al-azim, ya ce to wannan shine ainihin rabo wanda yake mai girma, rabo mai girma kenan. Duk wanda ya samu irin wannan to ya samu babban rabo. Allah sa mu dace. Sai ce mai
Ya dace a tsaya kawai.
To bismillah, karanta to.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Nan ya ce to wa man ya'si Allah wa rasula, duk wanda ya saba ma Allah madaukakin sarki saboda ya sakar da hukunce hukuncen Allah madaukakin sarki, ya yi ma ainihin hukuncin Allah kishiya, to wanda ya haka ya ta'adda hududa, ya tsallake iyakokin nan na Allah madaukakin sarki, ba takan nan na Allah, na Allah ce kaka yi kai, abin da ya ce kaka aikata ka aikata, abin da ya ce ka aikata ka kiya ka ce ba za ka yi ba, wanda kake da ikon yin sa kuwa Allah ya baka ikon yin wannan. To wanda ya haka yudkhilhu nara, to Allah madaukakin sarki zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, da a kaddara mai dawwama a cikin wutan nan in ya zama mushriki ne. Ina shi ya zama mushriki, shirka yayi, to a kaddara mai dawwama a cikin wutan nan ba zai fita ba. In shirka ne ba zai fita ba, amma ba shirka ciki, Allah ya ga dama sai a fidda shi bayan ya zama bakin kiri, ya zama baki sosai na shan wuta da ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kare mu da azaban wuta. Ko wutan da ta duniya yanzu ta taɓi mutum ya yake ji? Yanzu ka taɓa wuta na yanzu sai ka yi ƙara nan gaba ɗaya kowa sai ya firgice, balle ta lahira. To khalidan fiha wa lahu azabun muhin, kuma azaba wanda yake mai walakantaswa zai tabbata gare shi in kiyama ta kai, inda ya zamo cewa bai tuba ba. Amma in ya tuba tunan duniya shikenan, amma in lahira ne ba batun tuba, ba batun tuba. Shi in ka yi niyan tuba, ka tuba tun yanzu, tun nan duniya. Mu gyara ayyukan mu duka baki ɗaya, mu zama mutanen ƙwarai. Allah ba mu iko, Allah tabbatar mana da alkhairi, Allah mana jagora. Alhaji Ibrahim a ci da mai ɗaukar nauyin da Allah ba shi nasara, Allah ba shi nasara, ya kare shi ta ko'ina, ya kare mu baki ɗaya, mu duka baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.